Da wa muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Hajiya Aisha Abubakar, Hotoron Arewa Ladani.
To, Hajiya Aisha, ya aka ga yadda zaɓe ya gudana a yau?
Zaɓe, alhamdulillah, mun gode wa Allah. An yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Yanzu haka mun gama ƙirgawa, cancel ɗin wannan muke, ballot paper da ta ragu.
To ya fitowar mutane, musamman ma mata?
Fitowar mutane gaskiya alhamdulillah, ba mu samu yadda muke so ba, amma mun gode wa Allah. Sakamakon farfaganda, za a yi tashin hankali, za a yi abubuwa, sai ya sa ba mu samu yadda muke so ba, amma dai mun samu haɗin kan jama'a, sun yi zaɓe kuma sun koma gida.
To, ya jami'an tsaro?
Jami'an tsaro alhamdulillah, da farko dai mun ɗan samu matsala. Kayanmu ya yi ready ƙarfe 8 na dare na safe. To ya kamata a ce mun fara aiki, sai muka samu ba jami'in tsaro. Ni kuma na ce ba za mu fara aiki ba, lalle lalle sai an kama na jami'in tsaro saboda gudun tada tarzoma. Muka je muka yi report gidan mai unguwa, kuma ya ba mu haɗin kai, ya ba mu jami'in tsaro, aka zo aka yi aiki lafiya, aka gama lafiya.
To yaya yanayin mutane, an samu tashin hankali a nan koko?
Gaskiya an so a samu matsala. Bakin ido da muka gani waɗanda ba mu san su ba, muka yi ƙoƙari muka ce su koma inda suka fito. Sun so su tare mana da hankali, kuma Allah ya dube mu ya sa muka samu nasara a kansu.
To, Hajiya Aisha, madalla, mun gode.
Na gode.